Haka kafirai suka rayu. Idan suka aikata alfasha, ƙalu sai su ce wajadana alaiha aba'ana, mun samu iyayenmu ne a kai. Gargajiya ke da ai ƴaƴan Annabi Muhammadu su ne kawai da su ce mun samu babanmu a kai. Amma duk malantan babanka wallahi ka kawo dalili. Duk malantan babanka sai ka kawo dalili. Inna wajadana. Ka lura da yan bidi'a galibi da ka samu in suna kare bidi'a yar gida ce. Yar gida ce, gidansu ne haka abun yake. To yanzu zai tashi yayi aiki ne don tsare martabar gidan ta hanyar kare barna. Haka ne ko ba haka ba? Amma lafiyanka kalau haka kawai zaka je ka kama bidi'a. Ita matsalar bidi'a akwai ɗan ƙauyenci ƙauyenci ma a cikin wallahi. Inna wajadana. Haka ga sunan a Qur'ani rututu. Bal qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi aba'ana. Inna wajadana aba'ana ala ummatin. Qalu hasbuna ma wajadana alayhi aba'ana. Abinda muka samu iyayenmu suna kai. Ai matuƙar babanka ba annabi ba ne, ba dama kai dalili da abin da babanka yake kai. In babanka ya ce to ya kawo dalili. In babanka ya yi ya kawo dalili, amma cewa babanka a Alƙur'ani da sunna manzonmu Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Kuma ka duba, wato yana daga cikin mafi munin abin da kafirai suka turje a kai, wannan magana mun samu iyayenmu a kai ne. Kai ta bin waɗannan ayoyi a Ƙur'ani. Idan mutum ya tashi a cikin wannan masifar, shi yasa duk mummunan abu da ka gani a gidanka ba kyau, ka yi ƙoƙari ku taka birki ma abun. Jama'a mun fahimta? So wani abu ne matarka ta fito da shi, a'a kaza, ku zauna. Wannan abun ne ba zai ɗaga mun hankali yadda kike tsammani ba, amma fa yaran mu suka tashi suka same mu akan wannan abun ya zama masifa. Allah kuma zai tambaye mu akan wannan abun ranar alkiyama. Allah zai tambaye mu akan tarbiyyar 'ya'yanmu da abin da suka tashi a kansa. Kar ka yadda ka yi sakaci da wani barna a gidanka. Abinda mutum ya tashi, abin da mutum ya tashi ya same shi a al'adance a gida yana da wahalan bari. To amma wadda ya fahimci addini ya ji tsoron Allah sai ya watsar da shi kawai. Ƙul, Allah ya ce ka ce musu inna Allah la ya'muru bil fahsha. Allah ai baya umarni da alfasha. Abinda kuke yi alfasha ne kuma a ce Allah ne ya ce ai? A'a. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo, sai ya samu kafirai idan sun zo dawafi, kafiran Makka idan sun zo dawafi tsirara suke yi. Ce su haka suka ga iyayensu suna yi, kuma Allah ne ya ce ai. Allah ya ce a'a. Allah ba zai ce ai ba. Iskanci Allah ya ce ai? A'a. Ba zai yiwu ba. Alfasha Allah ya ce ai alfasha? A'a. Alfasha shine munanan aiki na sabon Allah. To idan suka aikata wannan alfasha sai su ce sun samu iyayensu ne a kai, kuma Allah ya yi umarni su yi. Kul, Allah ya ce ka ce musu inna Allah la ya'muru bil fasha. Allah baya umarni da alfasha. Allah baya umarni, duk inda kaga alfasha Allah baya umarni da shi. Duk inda kaga alfasha shedan ne. Duk inda kaga alfasha shedan ne. Allah wala yarda li ibadihi al-kufr. Allah bai yarda da kafirci mabayinsa ba. Wani abu kafirci ne kuma a ce Allah ya yarda da abu, ba zai yi ba. Allah sai ce a taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Yanzu kuna faɗin Magana akan Allah wadda ba ku da ilimi akan ta. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Yanzu kirkire kirkiren kun har ta kai ku jingina ƙarya ma Allah subhanahu wata'ala. Allah ce to duk inda kaga alfasha Allah bai umarni da shi. Duk inda kaga sabo, kafirci, shirka, bid'a, Allah baya umarni da shi. Sai Allah ya ce kul amara rabbi bil qist, ubangiji na yayi umarni ne da adalci. Komai a sanya shi a gurbinsa, a ba ma Allah hakkinsa, a ba manzon Allah sallallahu a sa shi a gurbinsa. Amara rabbi bil qist, Allah yayi, ubangiji na yayi umarni ne da adalci. Wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin, sannan ku tsaida fiskar ku car lokacin da kuke sallolinku da bautan Allah. A lokacin da kuke sallolinku a cikin masallatai, ku tsaya wa Allah tsakaninku da Allah. Wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin, ku tsaida fiskokinku kuna masu kadaita Allah da bauta shi kadai, kuna masu nufar Allah da bautanku a cikin masallatanku. Wa da uhu, kuma ku roƙe shi, muklisina lahuddin, kuna masu tsarkake addini gare shi, ma'ana kuna masu bauta mai shi kadai ba abokin tarayya. Kama bada'akum ta'udun, kamar yadda ya fare ku haka za ku dawo. Yadda ka zo haka da ka koma. E duniya kenan. Wannan gaban ai akwai darasi a kanta. Kama bada'akum ta'udun. In kana so ka ga yadda ka zo duniya, ka je ka kalli wani sabon haihuwan jariri, ka caje shi ka ga da me ya zo. Eh haka ne, saboda kaga duk wannan hauragiya da kake da tare-tare kana tarawa ne kawai. Yadda kaga ya zon nan, to haka kuma in za a kai mutum kabari, ka je kaga yadda ake suturce shi, kaga da me zai koma. Iri ɗaya ne, iri ɗaya ne, iri ɗaya ne, iri ɗaya ne. Duk abin da ka ga naka ne, ba abin da za ka tafi da shi. A duniya ka same shi, a duniya za ka bar shi. Amma Allah ya baka dama ka yi amfani da abin da ka samu a duniyan don ka samu lahira. Kama ba da akum ta'udu. Amin, amin, amin.